Barka da safiya masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin Barka da Safiya. Kamar yadda kuka sani, shirin Barka da Safiya shiri ne wanda yake ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Sunana Aisha Salisu Muhammad tare da abokin aiki
Salisu Ibrahim Gadas, wanda za mu kasance tare da ku a cikin shirin Barka da Safiya ta wannan safiya. Shirin Barka da Safiya shiri ne wanda ke kawo muku ƙayatattun shirye-shirye domin jin daɗin ku da kuma iyalanku. Sannan mukan yin tsokaci akan wani maudu'i da ya shafi ƙasa ko kuma al'umma baki ɗaya. Amma masu kallon mu, kafin nan ku dakace mu.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa.
Rubutun kalmar kallo ita ma abar kallo ce.
Shi yasa jerin gwanon kalmomin kallo ke burge mai kallo.
Idan ka ce madubi abun kallo,
Wani kwa sai ya ce dausayi mai daɗin kallo.
Shi ko kayan kallo kallo abun guziri ne don yara su yi kallo.
Ga dattawa kuwa, Google Medicated yana ƙara wa idaniya ƙarfin kallo.
Zarwancan kalmomin kallon nan ita ce kirarin na tashar talabijin kallo na farin wata sha kallo.
Farin wata mai yaya duhu gun kowa.
Barkanmu da dawowa a cikin shirin Barka da Safiya masu kallon mu. Kamar yadda kuka sani, shirin Barka da Safiya shiri ne wanda yake ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Kamar yadda abokin aiki na ya faɗa, muka kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa kuma mukan kawo muku waƙoƙi masu faranta rai da kuma tattaunawa da za mu yi akan abubuwa da suka shafi al'umma da kuma ƙasa gabaki ɗaya. Barka da safiya.
Barka da safiya, Aisha.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya aiki?
Amma saukowanki kenan ko?
Daga Umra ba?
Eh, ai wannan ni na san dai duk yanda aka yi.
Ai ka san daga airport sai aka ɗauko ni.
Ni na sani, haba, nai ta neman Aisha, nai ta neman ki sai dai
Baka ga ko a waya baka samu na ba?
ban samun ki a waya, kin san kin tafi umara ba samun ki a waya.
Gaskiya ne. Ka san a can addini ka tafi, ba kai babu waya.
Gaskiya. Eh, ba selfie ba irin kin san wasu wasu suna zuwa umara don su yi selfie su dawo.
Eh, na ajiye ta a can gida. A'a, ni kam mun ajiye ta a gida.
Shi yasa ai ba mu ganki a yanar gizo ba.
Ƙwarai da gaske. Kar ka damu, na kawo maka Zamzam.
To yayi. To shikenan.
Eh, na san za ka so tsaraba fiye da haka.
A ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Amma dai Zamzam ya fi komai ai ko?
A ki kawo min dai hula irin ta kafiya na tashi kafiya na ce ko kuma jallabiya.
To ni dai na kawo maka Zamzam.
To shikenan, alhamdulillah.
Bari mu gaya wa masu kallo irin ayarin abubuwan da muke ɗauke da shi. Za mu fara buɗe shirin da tattauna da fashin baƙi.
Wannan Abdulhakim ke tattaunawa tare da bakinsa akan wani maudu'i da suka ɗauko na musamman.
Sai kuma mu je mu ɗauko muku shiri na musamman daga sashen Hausa.
Na BBC London.
Mu ɗauko muku ra'ayina.
Wanda Muhammad Shehu ke shiga lungu da saƙo domin kawo mana ra'ayoyin al'umma.
Rahoto na musamman daga sashen Hausa.
Na Muryar Amurka.
Mu ƙaƙƙare da wato labaran wasanni inda ni da Salisu
Wanda muke baje koli ba.
Ƙwarai da gaske, mu fanfance muku menene yake faruwa, menene waye ya ci, wane ne ya fita, wane ne bai ci ba, wani ɗan ƙwallo ne aka yadda shi, wane ne kuma ya ci wasan.
Kuma wanne ne ke tashe?
Haka yake.
Wanne ne ke zira ƙwallo a raga?
Wane ne aka fi siyan shi da kuɗi mai ɗimbin yawa? Duk a cikin shirin wato na Barka da Safiya na wannan safiyar ranar Alhamis wanda za mu kawo muku shi.
Gaskiya ne. Na'am Aisha.
Salisu, barka da safiya, mu ƙara gaisawa.
Barkanmu da Aisha.
Ya abubuwa, ya harkoki?
To alhamdulillah, ya hanya?
Gashi nan ka kai na sha umara fa.
Kin bi iska fa wai.
Ba za ka gane ba ne.
Kin keta hazo, Hajiya.
Ana ruwa.
To ya kuka an ce idan an hau ta saman nan wani idan aka zo ta wajen
Ai na gaya maka wani hazo, na ɗebo maka hazo.
Kin samun shi a kwali?
Eh, na sa maka a ba kwali ba, a leda na ƙullo maka shi.
A haba.
Eh, tana nan a ƙulle.
Ya kamata ki nuna masu kallo don su gane cewa da gaske. Kar ni in ga wani abu in kasa ganewa, amma masu kallo suka gani su ma za su iya gane.
Ka san da aka ce mun ai magani ce, na ce kai bari in ɗebo ma Salisu ba don komai ba ko don ka ƙara haske da komai, na ce bari in ɗebo maka shi.
Gaskiya kuma na san irin baiwarki ko?
Eh.
Kina cikin jirgi amma kika iya zura hannunki kika ɗebo hazo.
Na ɗebo maka. Ai Ai na gaya maka buɗe windon na buɗe na gaya maka.
Kin ga wannan? Window kika buɗe. Cire irin kin san an ce irin windon mota ne ko wanda zaka buɗe.
Za ka ja.
Na'am. Lallai masu kallo, wannan umara na Aisha, ni ma ina so wata rana a tafi da ni, ni ma in je in ga yadda zan iya buɗe windon jirgi in tura hannu in ɗebo hazo in zo in kawo mata.
To Salisu, ya kamata mu ɗan tattauna akan wani batu, duk da dai na san batun ɗaya ko biyu baya rage abubuwan da yake faruwa a gari ko a ƙasa ko kuma mu a al'umma ma gabaki ɗaya.
Na'am.
Salisu, na ga yana da kyau mu ɗan ƙara, duk da dai mutane sun sani, amma gargaɗi ne da kuma ƙarin yadda fahimta da kuma tunatarwa.
Tunatarwa.
Yadda yara za su koma makaranta. Ba an yi hutu mai dogon zango wanda aka yi wata ɗaya yara suna gida. Iyaye da yawa na san an sha ƙalubale, wasu an ta gwagwara da su, wasu kuma an ta bari-bari.
Ƙwarai kuwa. An ta bari-bari.
Wasu iyayen gaskiya an hana su sakewa, wanda wasu mata da yawa ba su je biki ko suna ba da makamancin haka akan wannan hutu da ake yi. Kaga ranar Monday za a koma makarantu, amma na san har yanzu wasu iyayen ba su fara wato shirye-shiryen yadda za su koma na makaranta ba.
Shirye-shiryen ma yanda yara za su koma.
Na farko, kayayyakin da ya kamata a siya ma yaro na komawa, yanayin da ake ciki ba a yi ba. Abin dubawa a nan shi ne na ce abin dai da ya kamata mu ƙara fahimtar da iyaye yanzu ma bai yi latti ba, za a iya yi. Na farko, yaro ina ganin da zaran wannan hutun an gama, kamata ya yi ka kai shi asibiti, ka duba ƙoshin lafiyan shi, ka san wane irin abu ne ya afku da shi a cikin ɗan zamantakewar da kuka yi. Don saboda idan akwai wani ɗan zazzaɓi ko wani sanyi ko kuma wani abu wanda za ka magance shi kafin wannan yaro ya koma makaranta. Sai na biyu, har yanzu iyaye suna wani abu sakaci na cewa ba har wasu a cikinmu, wasu iyayen wallahi ba su buɗe littafin yaron ba su gani menene ma yake afkuwa, menene za a ɗan gyara mishi, menene ya kamata a yi kafin ya koma makaranta.
Sake? Sun ga me
A cikin kwana ukun nan da ya rage, kamata ya yi iyaye su duba littattafansu su gani, su ƙara musu ɗan tuna bita akan wannan karatun da suka yi na baya saboda sabon aji da za a shiga da makamancin haka. Kamata ya yi by now iyaye sun fara siyayyan kayan abincin da yaro zai je, sababbin uniform da za a ɗinka ma yaro da kuma kalar suwaitu da za su yi amfani da shi a makaranta. Don ka san lokaci ne na damina, kamata ya yi rigar sanyin nan ka san irin kalan da makarantar suke yadda yaro ya sa da kuma irin safar da ya kamata ka je ka siya.
Ya saka.
Kamata ya yi tun yanzu an killace su, ba sai ana gobe za a tafi makaranta ba. Akwai masu kwanan makaranta, wato ƴan boarding school, su sun fi samun ma ƙalubale fiye da wanda yake zuwa yake dawowa.
Boarding.
Da zaran an tattara abin da za a ba su, akwai abubuwa da yawa da ake mantawa ko kuma akan yi ba tare da an tuna ba, sai yaro ya tafi makaranta za a ce ai an tuna ba a mishi kaza ba. Wanda kuma makarantu suna da ƙa'idoji, idan ka kai yaro makaranta ya yi resuming, akwai lokaci na zuwa, wato visiting, ba ko da yaushe ba ne ake zuwa yi.
Ziyara.
To amma iyayenmu suna wannan shakare shakama ganye ɗin, inda za a gani cewa mu ƙyale kawai tunda ranar Monday ne, kafin Monday ɗin za mu san ya za a yi da shi. A harka yanzu na rashin kuɗi da ma makamancin haka, tun yanzu ya kamata kowace uwa ta san menene ɗanta yake buƙata, wane kalan littattafai ya kamata a siya mishi, menene ma ya kamata a gyara na tafiya makarantar shi. Akwai wasu tarbiyya daban da yaro yake adopting a makaranta, idan ka zo za ka ga cewa ai ba a tarbiyyan da ɗanka ka saka ba ne. A nan ne garin komawa makaranta za ka samu ka ce to wane, na zo fa na yi faɗakarwa akan kaza, na ga ɗana ya canza hali kaza ko kuma ya yi kaza, kamata ya yi a lura da shi ta ɓangare kaza, ko kuma ni na ga a karatun shi akwai matsala ta waje kaza, da Allah ina son a ƙara mishi bita ko kuma bibiya akan irin wannan abun. Amma iyaye duk ba mu damu ba, watsar da wa'innan abubuwan ake yi, sai ana Allah Allah yaro ya koma makaranta, ba don komai ba saboda takura da ya muku, saboda ya hana ku sakewa a gida da ma makamancin haka.
Haka ne Aisha, gaskiya ya kamata musamman iyaye mata su mai da hankali wajen ganin cewa duk da yanzu lokaci bai wuce ƙasa da sati guda yara za su koma ba. To amma kamar maganan da kika yi Aisha, na farko shine mafi yawancin iyaye fa da ranar da aka ce an ba da hutun nan, duk wani abu na karatun yara, duk da mun yi wannan maganan farkon hutu akan cewa bai kamata iyaye da zarar an ce an ba da hutun nan ya zamanto sun ajiye duk wani abu na karatun yara, kawai an shiga wani abubuwa daban.
Ko wani ɓangare.
Wani ɓangare daban. Ya kamata a ce daga ranar da aka ce an yi hutun nan, iyaye suna bibiya ko kuma sun bibiyi ina ne matsala a cikin karatun yaran, sabida a irin wannan daidai lokacin ne iyaye za su gane ina ne yaro Yake da rauni wajen koyon karatu. Ba wai kawai hutu an ba da shi ba, kawai an zo an huta kuma lokacin hutu ya ƙare a koma. A'a, wannan hutun ana ba da dama ne ka san menene ma yaronka yake yi, sannan kuma in ka tashi mai da shi ka shirya na musamman. Misali yanzu wasu yanzu ba su ma san me ma yaransu suka result ɗin sakamakon da suka samu a hutun da aka ba da na ƙarshe ba. Ya kamata a ce mun san yanzu wani irin ƙoƙari yaronka ma ya yi ƙoƙari a ajin da ya bari a baya, sannan wani irin shiri ne yanzu ya kamata a yi masa wanda zai ci gaba ko kuma zai canza aji. In ma bai ba canza aji zai ba, wani irin shiri ne za a yi masa na koma karatu? Shirin ma, Aisha, ba wai lallai sai na sutura ba. Na sutura ma yana da muhimmanci saboda Ƙwarai kuwa, saboda ba a yi abin takaici, Aisha, yanzu fa a irin saura kwana 3 za ga wasu yanzu suke fafutukan ma ina uniform ɗin yaron nan yake, ina uniform ɗin yaron nan yake, yaya za a yi a wanke shi.
Ai ya ma fi kowanne muhimmanci fa. Yanzu ne ma wasu suke wanke kayan.
Ba mamaki a uniform ɗin ma akwai gyara, inda in ka cire makarantar, mu ɗauka makarantun gwamnati yanzu da ake zuwa, wannan shine za ga yara in kika gansu za ka gansu ba cikin sutura ta ƙwarai ba. Amma in kamar na makarantar kuɗi ne, su makarantun suna bibiya, yauwa, suna duba, idan sun ga uniform ɗin yaro ya lalace za su kira iyaye.
Sai sun ma duba.
Amma in dai makaranta ce ta gwamnati ba a damu da wannan ba, za ga uniform ɗin yaro wani ya yage, wani ya yi kaza, takalmin yaro ya lalace, amma haka yake zuwa makarantar ba a duba ba. Sannan sai yanzu da yake ƙurarren lokaci za ki ga wasu ma abin takaici, inda ma yanzu kamar yadda yake magana Aisha, lokaci bai ƙure ba, ko zuwa kwana 3 kana iya wannan gyaran, kana iya in ma uniform yaron ka ke so za ka iya bibiya ka je ka nemo mai sabo ka sa, in takalmi ne, in littattafai ne, duk cikin kwana 3 nan kana iya zuwa ka nema. Amma abin takaicin, Aisha, shine har yanzu wasu ba su ma fargaba da cewa ranar Monday za a koma makaranta, sannan ba su yi ƙoƙarin tanada uniform ɗin, a'a sun bibi uniform ɗin ya samu matsala, a'a akwai gyara, babu. Sai ana gobe irin ranar Lahadi za a ce kai, kun ɗauko uniform ɗinku kun wanke, ina takalminka? A lokacin wasu iyayen fa matan suke ƙoƙarin su nemo ma uniform ɗin yara da littattafai da wasu abubuwa. To Aisha, idan an samu akasi a wannan gurbin, kin ga yaro ba zai koma makaranta a daidai lokacin ba. Sannan kuma komawa makarantar ma, Aisha, za ki ga wasu sai an ƙara wajen sati guda ba su ma shirya ba. Iyaye ba su ma gama kimtsa komawa makarantar yara ba. So tari za ga in dai musamman makarantun gwamnati ne, za ki ga sai wajen sati 2 wasu suke komawa. Ba iyaye ba su cika damuwa da cewa a gobe za a koma makaranta. Yara na za a ƙara extending, wanda kuma muna ganin shi kaman ba komai ba, Aisha, yana baro yaro a baya.
Wato za a ƙara extending hutun kenan.
Saboda me? Shi yaro a duk inda aka riga malami dan kai baka zo makaranta ba, ba zai yi wai dan ka dawo dan ka zo sati 2 da ya wuce da bayan komawa ya ce zai maida ma da abin da aka fara ba. Abin da mu muke gani sai mu ce ai yanzu aka fara, ɗalibai ba su dawo ba gaba ɗaya, don haka ba wani karatu za a yi ba. Wannan karatun da wannan abin da za ka samu kafin sati 2n da wani zai zo, kai ka riga kuma kwanyanka ta sake buɗuwa. So yana da kyau iyaye su gane cewa in ma an yi kuskuren ba a yi riga an haɗa yara tun zuwa yanzu ba, to ya kamata wannan ɗan sauran lokacin da bai wuce kwana 3 ba, Aisha, iyaye su gane cewa suna da wannan damar da za su bibiyi shin yaransu ma wani ina ma suka tsaya. Ba wai kawai ka tura yaro ba, kafin ma ka tura shi sai ka binciki littafinsa, ina ya tsaya baya, zai iya dawo da kansa. In ba zai iya dawo da kansa ba, a cikin wannan kwanaki 2n ka yi ƙoƙarin ɗan koya mai wasu abubuwa da zai koma. In kuma ba haka ba, zai iya komawa ya manta da abubuwa. Sannan kuma matsalan maganan kuma uniform da takalma da sauran abubuwa duk yana da kyau. Gashi lokacin damina ne, lokacin ruwa, Aisha, ya irin takalmi da kuma rigan sanyi.
Irin ma yanayin takalmin da ya kamata yaro ya sa.
Mafi yawancin makarantun gwamnati, Aisha, ba su amfani. Abin da yasa nake ambaton makarantun gwamnati da na private, saboda shi makarantun private shi wannan ko da misali mu ba mu fito mu yi bayani ba, su makarantun ba za su yarda yaro ma ya shiga makarantar.
Sai sun yi checking.
Dole sai sun checking, sai an duba ma lafiyan yaro, an yi wasu abubuwa da abubuwan nan da ake duba temperature da wasu abubuwa. Amma makarantun namu na gwamnati shine kawai kara zube, ba a duba yaro, kawai resuming, kawai kowa ya dawo. So yana da kyau iyaye su bincika su gane cewa a wani condition, a wani yanayi yaransu za su koma. In yaron ka bai da lafiya ko kuma yana fama da mura ko wani abu, ka jinkirta ka bashi, ka tabbatar da cewa ka samar mai lafiya kafin ya koma.
Ga iyaye da suke barin 'ya'ya su tafi makaranta da kansu, lokaci ne na rashin tsaro, kamata yayi ka san ina ne yaronka zai je, ina ne zai dawo, kuma kamata yayi iyaye su nema ma 'ya'yansu wanda zai dinga kai su makarantu da kuma wanda zai dinga ɗauko su, ba don komai ba saboda rayuwa ta canza, rashin tsaro ya zama ko'ina a gari, kuma kowane lungu zaka ga ana rasa yau da gobe, kullum ana rasa mutum ɗaiɗai. Na biyu kuma, a kwanan nan Salisu, na ga wani abu bidiyo da yake yawo na tashin hankali, ɗan shekara 7 da aka mishi fyaɗe.
Na'am. Inna lillahi.
Duk irin waɗannan abubuwa yana ɗaya daga cikin abubuwan da iyaye za su saka ido su daina barin 'ya'yansu kara zube wajen zuwa makarantu da kuma dawowansu makaranta.
Gaskiya gaskiya ne.
Kamata yayi ku nema musu wanda zai kai su da kuma wanda zai je ya ɗauko su a lokaci, kuma da lokacin tashi da lokacin zuwa ɗaukan su. Allah ya sa mu dace, Salisu.
Amin amin.
Salisu, kafin mu je hutu, ai baka gaya min cewa wannan tsarabar ta maka kyau ba.
Ai to ai
Zoben nan fa da na kawo maka ya haɗu.
Eh to ai baki sani ba. Ai Eh to ai ba sai ai an ce ɗan ƙauye yayi agogo, kowane layi sai ɗaga hannu.
Ai ya kamata ka nuna shi fa da kyau.
To ai Saudiyan nan da ke umaran nan da kika tafi, Aisha. Abu A'a.
Ka ce dai kai aka ma. Kai aka ma komai.
Ni da aka kawo min, aka ɗebo min hazo, aka buɗe jirgi, aka buɗe window, aka sa hannu aka ɗebo min wannan hazo.
Eh, ga kuma azurfa.
To ai kin ga ina ganin na fi kowa more wannan tafiya da aka yi.
Ga kuma azurfa da aka
Ga kuma azurfa da aka kawo min ta Saudiya mai tsada mai daraja.
Haka yake. To masu kallon mu, a nan za mu kawo ƙarshen Barka da Safiya, sai kuma gobe in Allah ya yi za mu kawo muku sababbin shirye-shiryen da muke ɗauke da shi kamar su nasiha, mahangar zamani da ma wasu sauran shirye-shirye da za su biyo baya. Za ku iya kallon mu kai tsaye a wayoyinku na salula inda za ku ajiye manhajan Farin Wata, ko ku je www.farinwata.ng, ko kuma ku je Canal Plus ku kalle mu, ko ku je StarTimes Channel 178/470. A madadin dukkanin abokan aiki wanda suka taimaka shirin ya zo muku, musamman Shu'aibu Sani da ya ɗauki wannan shirin, ni Aisha Salisu Muhammad da na shirya na gabatar tare da abokin aiki muke ce muku barka da safiya.
Salisu Ibrahim Gadas. Barka da safiya.